Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji protocol na gwamnan jihar Kano Abdullahi Ibrahim Rogo ya nemi jagoran jam'iyyar NNPP Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf su koma jam'iyyar APC. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Cikin wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta wadda Arewa Update ta sanya a shafinta, ya nuna cewa protocol na gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga jagoran jam'iyyar NNPP da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da su yi musu jagora zuwa jam'iyyar APC.
Muna kira da wannan jagoran namu guda biyu da su ja mu su tafi da mu jam'iyyar APC da mu shine mafita. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, mun yi zama wanda ya shafi tun da kan jagoran tafiyar nan gaba ɗaya da lokacin ka gama mai girma Right Honorable Speaker da shugaban ƙaramar hukumar Rogo da jagorori da chairman na caucus da chairman na elders da kansiloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu da option A da ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin matasa. Mun tattauna kuma mun fitar matsaya kamar haka. Na farko dai, a wannan ƙarfafa ta yadda, mun yadda cewa mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagoran tafiya, kuma shine muke koyi da shi a wannan abubuwa da muka tattauna. Sannan wannan zama ya amince cewa da mai girma jagora da mai girma gwamna mun amince, mun yadda su tafi jam'iyyar APC da mu gabaki ɗaya.
A wani hannu kuma ku ji magoya bayan tsohon minista A wani hannu kuma ku ji magoya bayan tsohon minista Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya yi maraba da kiran da ake yi wa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya shigo jam'iyyar APC, inda suka bukace shi da ya amsa kiran. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin wata sanarwa daga mayyar magoya bayan sa ƙarƙashin ATM Gwarzo Organization ta fitar a ranar Lahadi 28 ga watan Disamban 2025. Sanarwar ta ce ƙungiyar na ganin cewa shigowar gwamnan Kano APC zai kara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da gwamnatin tarayya tare da buɗe karin damar ci gaba ga al'umman jihar. Kungiyar ta bayyana cewa za ta goyi bayan duk wani mataki da zai samar da haɗin kai, zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki a Kano da ƙasa baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.